Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Agaji ko?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka yi biyayya ga Allah, suka yi biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka tada mu qiyama Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah, muna roƙonka kada ka hada muna karya da gaskiya, alabashin mu rasa wanda za mu kama. Imamul Baghawi ya yi bayani a cikin tafsirinsa na Imamul Baghawi, wanda yake tafsirul Baghawi, wanda yake yana bayani ya ce waɗansu mutane daga cikin mu'mini ahlil kitab. In an ce mu'mini ahlil kitab, irin waɗanda suke imani Yahudu ko waɗanda suke imani Nasara, a samu ba Nasare ya yi imani ko kuma a samu ba Yahude ya yi imani, ana kiransu ahlul kitab. Sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai ire-iren su dewa bayan da manzon Allah ya bayyana a cikin Madina, akwai waɗanda suka zo suka gwada manzon Allah ma, ire-iren su Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ibn Salam shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a Madina, sai ya zo ran manzon Allah ya ce zan maka wa'ansu tambayoyi, tambayoyin da ba wanda ya san su sai ba annabi. In ka bani jawabi kai ba annabi ne, domin ba wanda ya san su sai ba annabi. Sai ya ce na farko ina son ka min bayani, cikin addininka akwai shiga aljanna? Ya ce ƙwarai. Sai ya ce to awwalu ta'am ahli aljanna, in an shiga aljanna farkon abincin da mutanen gidan aljanna za su ci. Sannan sai ya tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yaro kuma ke ɗaukan kamanni umman shi ko baba? Sannan alama na ƙarshe na tashin alkiyama. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abdullahi bin Salam, ya ce yanzu yanzu kan ka zo ka tambaye ni, Jibril ya zo ya bani jawabi. Sai ya ce Jibril ya ce eh. Sai ya ce ai mu Yahudu ba mu da maki kaman Jibrilu. Domin Jibrilu abin da ya sa in ka ga cikin al'umma waɗansu na kiyayyen Jibrilu, to mushrikai ne, arna ne. Domin Jibrilu yana maganin duk wani mara kunya, duk wani tantirin mushriki Jibrilu ake aikawa. To kan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin bayani mai tsawo, manzo Allah ya ce in an shiga gidan aljanna farkon abincin da za a ci shine hantan kifi. Sannan ga yanda yaro ke ɗaukan kamanni, in umma da baba suka sadu, in baban ya fara kawowa ko namiji ya fara kawowa ko mace ta fara kawowa, wanda zai fara kawowa to kamannin nashi ne. Sannan kuma alama na ranar tashi alkiyama na ƙarshe, wuta ne za a koro tun daga mashriq zuwa ya zo ya tura mutane ya tafi da su. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Bayan da ya imani ya kare, sai ce ya rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ina son ka gane inna ahlal kitab ko kuma innal Yahuda, kaga Yahudawa, ya ce makaryata ne, marasa mutunci ne. Shi yasa kar ka gaya musu na musulunta, ɓoye musu imani na, ka ɓoye musu musuluntan da na yi, amma ka tambaye su wane ne. Shi yasa kira wasu ka bar in shiga bayan labule. She manzo Allah ya tattara Yahudawan Madina, sai ya bar Abdullah ya shiga bayan labule, sai ya tambaye su, ya Abdullah ibn Salam yake cikin ku? Suka ce Al-Karim ibn Al-Karim ibn Al-Karim, ma mai mutunci dan mai mutunci, jikan mai mutunci, malami ne dan malam jikan malam. In ma na neman manya-manyan malumanmu, to Abdullahi ibn Salam na ciki. Muhammadu, menene kake tambayan mu? Yace na labari, me za ku ce da in zan ba ku labari yanzu haka ya musulunta yana tare da ni?
Suka ce ko kowa ya musulunta ba Abdullahi bin Salamu ba, domin shi ne wanda yake ya fi kowa sanin kai ba annabi ba ne. An samu Yakuba su yi imani da kai, irin su wani, irin su wani, amma Abdullahi bin Salam kalla, bai yi wasan, ya san Yahudanci, ya san addininmu, kuma gaba mu ya fi mu sanin gaskiya. Shi sa in wani ya musulunta shaide mu don ba mu sani ba, amma Abdullahi bin Salam shi ba zai musulunta ba. Ana haka sai ya buɗe labulen kan idonsu, sai ya cire hannu ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Manzo Allah ce to gashi nan, malamin ku ya musulunta, jagoran ku ya musulunta, mai mutuncin ku, duk mai mutunci, jikan mai mutunci, malam dan malam, jikan malam, wanda ya fi ku sanin gaskiya ya musulunta, me za ku fari? Suka ce ka gan shiga dan iska ne, baban shi dan iska, kakan shi ma dan iska. To haka mushrikai suke, haka 'yan bid'a suke, haka 'yan tarikan Tijaniya suke, siffofin su kenan. Da yanzu wani mai mutunci cikin su zai fita ya zama sunna, bayan Allah she sun juya yabon shi duka ya zama zarge. To daga nan ire-iren su Abdullahi bin Salam da ire-iren waɗanda yake ire-iren su Najashi, wa'in ba Yahude ya musulunta, wannan ba Nasare kuma ya musulunta. Su in kaji an ce mu'mini ko kuma mu'minu ahlil kitab, da ire-iren su ake. To bayan da suka musulunta, in ji Ibn Kathir da yake kawo wanga riba riwayan ga da Abdullah Imam al-Baghawi ya kawo, in ji Ibn Kathir ya ce wa'ansu sun yi magana amma ba Abdullah ibn Salam ciki. Shi magana da zan muku bayani, bayanin da zan muku yanzu, akwai malaman da suka ce, in ji Ibn Kathir ya ce zikru ambaton Abdullahi bin Salam cikin wanga bayanin na fihi nazar, domin Abdullahi bin Salam ya fahimci ba zai wanga maganan ba, dai wa'ansu ne. Wani magana ne bayan da suka musulunta sai suka ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna fi taurati kitabullah fada'na falnaqum biha fi salatina billayl. Suka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aiki Allah, inna fi taura ko kuma inna Taurata kitabullah. Suka ce at-taura namu mu musulunta, amma at-tauran mu, littafi mu na at-tauran nan shi ma littafi Allah ne. Shi suka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aiki Allah, a cikin at-tauran nan akwai maganganu Allah, fada'ana, mun ga kuna karanta alkur'ani, amma mu musulunta da shawarar mu, ra'ayin mu shine da'ana in mu za mu yi sallah, duk da mu musulunta, ka ba mu dama mu ci gaba da karanta at-taura cikin sallan dare, muna sallolin mu kamar da kuke karanta alkur'ani. In kun ja Fatiha kun kare, bayan kun gama Fatiha sai ku zo da aya, mu ma ku bari, tunda alkur'ani littafin Allah, at-taura kuma littafin Allah, da ra'ayinmu shawaranmu shine ne a ba mu dama ya so mu saurakan attauran nan, mu gama attauran da Qur'ani duka muna yi. Suna haka she Jibril ya ce da manzo Allah, ya ce da Jibril sauka ka ji. Da suka nuna ra'ayi, kaga nan ra'ayi kenan, a ba mu dama ra'ayi kenan. Mun gane ko? Kamar yanzu zamanin nan da wani abu ya faru she musulmi ya fito, wallahi ra'ayina inda muka kai cikin musuluncin na mun wuce wuri kaza, wallahi ra'ayina shine abu kaza. Har ma na ji wani bawan Allah na cewa ra'ayina a bar watun akida ayi tauhidi. To kaga wannan automatically yana nema a zaunar da shi class tun daga P1 a karantar da shi, wai ayi batun tauhidi a bar batun akida. To menene tauhidi, menene akida? Ai tauhidi shine akida, akida shine tauhidi. To kaga wannan irin wanga da kaji shi ka bashi uzuri, wallahi bai san inda ma ake fura 12 ba. Shi sa Allah ya sa mu gane. Sai ka ji malam wallahi na kira ne ba da shawara cikin gini a'a, cikin tafiya a'a, tafiyan mun nan musulunci na da'awa mun nan ina ganin da ra'ayi na kaza, da ina ganin ayi kaza, da ina ganin ayi kaza, ina ganin ayi kaza. To irin shi Yahudu suka yi wanda suka musulunta. Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce wanga ba manzan Allah zai ba da raddin ba, ni Allah da kaina zan yi raddin na. Ubangiji Allah ya ce a gaya musu, ba da a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi as-silmi kaffatan ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ba ku yi imani ba, ba ku yi kalmar shahada ba. Abdullahi bin Salam, Najashi da sauran, ba ku yi kalmar shahada ba, kun yi imani, kun tabbata ku musulmai ba, ba kun ce ku musulmai ba? Sai suka ce eh. Sha Allah ce udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga cikin musulunci kafatan jami'an, ku sake duk wani abin da kuka kama gabanin musulunci, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Musulunci no compromising. In ka shiga baka zuwa da al'adunka, shaida abin da musulunci bai tanka ba. Da ka riga ka shiga musulunci, ka sallama kenan, magana ya kare, ba ra'ayinka, ba tunanena, ba wai ai a taura littafin Allah ne, alkur'ani kuma littafin Allah ne. Allah ce littafi na ne a taura, ku ajiye shi ku kama Kur'ani. Ba Annabi Musa ba annabi na ne, ku ajiye shi ku kama manzo Allah. Udkhulu fi silmi kafatan, ku sallama gaba ɗaya. Ai bi ma'ana al-istislamu lillahi bitawhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, inna ad-dina 'inda Allah al-islam. Udkhulu fi silmi kafatan. In kuka ce ku musulmai ne, in kuka ce kun kama musulunci, to ku shiga gaba ɗaya. Bai yiwa kafa guda na waje, kafa guda na cikin musulunci. Kana arnanci, kana musulunci, kana al'adanci, kana musulunci, kana kumasanci. In ka ce ni musulmi ne, ba kumasanci kuma. In ka ce ni musulmi ne, ba kwatakwalanci kuma. In ka ce ni musulmi ne, ba barbaranci kuma. In ka ce ni musulmi, ba da gwambanci. Udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Zaka ga samarin sunna, wato abin da ban mamaki, zaka ga samarin sunna yana sunnanci, ranar da kabilarsu za su yi gargajiya, shi sa kayan za a yi gargajiya, har ma yana buga wakan gargajiya yana motsa. Udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala tattabi'u khutuwati shaitan. In musulunci za ka yi, kai musulunci. In za ka yi al'adanka ne, ka yi al'adanka. In kana son ka yi dagwambanci, zai ka yi dagwambanci. In kana son ka yi musulunci, zo ka yi musulunci. In kana son ka yi kanjanganci, je ka yi kanjanganci. In kana son ka yi bahaushe, hausanci za ka yi, Allah ya ce in ma Hausa ko musulunci. Udkhulu fi silmi kafatan. Shaidai wani abin al'adanka da bai saba da musulunci ba, wanda musulunci bai aramta ba, amma in ka riga ka ce ni musulmi ne, magana fa ya kare fa, ba tunaninka fa. Duba, in ka ce kai musulmi ne, ganin dama ya kare, ra'ayina ya kare. Mu samari mun fi da group, za mu zo mu kawo wani tafiya, ba shi sam. In ka riga ka ce ni musulmi ne, al-istislamu lillahi bi tauhid, na farko abin da ya kamata ka tabbatar ma Allah, na farko abin da ya kamata ka tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, bai yiwuwa a hada wani da Allah. Allah ya fi ƙarfin kowa. Bai yiwuwa in kana da wani Allahnka da kake bautata mai gabanin ka zo ka yi musulunci, kana declare musulunci ya kare. Shi yasa aka gaya ma Yahu, aka gaya ma Quraishawa, tunda kun ce la ilaha illallah, manzo Allah ce ba Lata, ba Uzza, ba Hubal. Tunda ka ce la ilaha illallah, ba Fir'auna, ba Namrudu. Tunda ka ce la ilaha illallah, ba laya, ba guru, ba kambu. Tunda ka ce la ilaha illallah, ba Shehu Ibrahim, ba Shehu Tijani. Ya kare. Udkhulu fi silmi kafatan. Sai Allah ce me? Wala tattabi'u khutuwati shaytan. Fi silmi kafatan. Bayan ka tabbatar da tauhidi, wal inqiyadu lahu bit ta'a, zaka ce ya Allah, gani nan, sunana Anas, rayuwana, namana, jinina, mutuncina, dukiyana, matana, yarana, na baka su, yanda ka nuna haka zai, yanda ka nuna haka zai. Total submission. You do not have a choice. You have to automatically submit yourself to Allah. Kana dokan kanka ne ka ba Allah. Suna da musulmi kenan nake fa. A ba da mai son zuciya ba. Ka duba ka gani, ka sallama ma Allah, ka sallama ma Allah. Kai duba ka gani, how many compromises have you done in your life? A compromise kaza, a compromise kaza. Mutum na shi musulmi ne, za a yi wani bid'a, shi shiga ciki. Musulmi ne, za a yi wani shagantaka, shi shiga ciki. Na Allah, wallahi ka san jama'an nan, to ga jama'a ga Allah, wa ka sallama ka bawa? In kuma ka ce kai musulmi ne, shi Allah ya ringa kawo jarabtu, yana kawo jarabtu, yana kawo jarabtu, ya gani kuma lokacin da ka ce kai musulmi ne fa, duba da ka riga ka ce ni musulmi ne, ni Ahlus sunna wal jama'a, shi Allah ya ce jarabta bishi.
Sai da Annabi Ibrahim ya ce da Allah ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Allah ce ya Ibrahim aslim nafsaka li, sallama ka bani. Ibrahim, tunda na mai da kai ba annabi, ka kuma ce kai musulmi ne, aslim, sallama ka bani. Shi ce ya rab aslamtu li rabbil alamin. Yace Allah gani na doki kaina na baka. Shi Allah ce to yanzu bari in gani haka ne ko ba haka ba ne. Sannan shi Allah ya fara wa idh bitala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu 'ahdi adh-dhalimin. Shikenan sai ga jarabta ya zo malam. Allah ce ya Ibrahim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay. Sai Allah ya duba abin da ran Ibrahim ke so sosai. Wannan lokacin da jarabtan dai sauko, ba abin da Ibrahim ke so kamar yaron shi Isma'il, ba shi sam. Shi yasa da Allah zai fara jarabtan kaji, shi Allah ya fara ya ce Ibrahim ɗauke shi ka kai shi wani bigire, suna wurin nan Makka akwai gida na wurin da je ka aje shi inda Baitikal Muharram, je ka aje shi wannan gidan. In ka aje shi, an haife shi yana jinjiri fa, je ka ajiye shi wurin. Sai na Ibrahim ya doki yaro, bai tambaye Allah ba, Allah ya za ya ce kai shi. Annabi Ibrahim ya doki Hajara da yaron ya kai wannan gidan, dab da wannan gidan nan ya ajiye su. Yana ajiye su, sannan Allah ya ce mai juya ka koma. Ba tambayan Allah, Allah in juya in koma. To Allah ga tambaya, ya za su ci abinci, ya za su yi rayuwansu, in wani abu ya taba su, ya Allah ya za su kare na? Ba wani tambayar, tunda Allah ya ce yi, na yi, magana ya kare. Da ya juya za shi, Hajara ita ba annabiya ba ce, ba ta sabi da ke tafiya ba. Shi ta ce ya Ibrahim, ya kai mijina ba annabin Allah, ya kai Khalilar Rahman, Allahu amarka bi hadha. Kai an ce masan ta ce ya za mu yi ka ajiye matanka da danka jinjiri ka juya za ka tafi, Ibrahim ya za mu yi? Wani irin magana ke ga yana tafiya ko tanka ta bi ba lafiya. Allah ce kaka tanka ta, kaka waiwaye ta. Shikenan malam sai ta cire murya ta ce ya Ibrahim, Allahu amaraka bi hadha, barin ni da ɗana nan ga kawo mu ka bar mun ga umurnin Allah ne. She ya juya ya ce eh umurnin Allah ne. Ta ce in dai umurnin Allah ne, ni ma Hajara na sallama. Al-istislamu lillahi bitawhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a, haka ake yi. Amma bai yiwu ana cikin addinin nan da an kai wani wuri kaza ahli sunna ana tafiyan sunna, sai siyasan ka ya saba, siyasa ya kawo nan, sai ka ajiye sunna gefe ka je ka shiga a shantale da kai ka kuma komo. Za yi kabilanci, ka je ka shiga ciki, ga shirka, ga bid'a, ga rawa da mata, ana ganga, ana ka shiga ciki. A kai na kowa haramun ne, naka ne daidai. Allahu amaraka bi hadha. Ibrahim, nan ga da ka zo ka kawo mun nan, Allahu shin Allah ne amaraka bi hadha? Wannan aikin Allah ne, umurnin Allah ne, ko son zuciyanka ne? Ce la, wanga barin ku nan ga da sallamawa barin ku nan da ke da yaron nan umurnin Allah ne, Allah ya sani. Shi ta ce Ibrahim, ni ma na sallama, kuma na san cewa in dai Allah ya kawo mu nan, kuma ya ce a kawo mu nan, kuma Allah na sane da mu, wallahi ba zai tozatar da mu ba. Babu shakka ko Allah bai tozatar da su ba. Da suka sallama, yau duniya ba inda zukatan mutane ke karkata kamar inda Hajara da yaron nan suka zauna. Shine Ubangiji Allah ke gaya muna, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin واتبع ملة إبراهيم حنيفا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله. أحسن دينا أي أحكام دين الأحكم دينا، wanda yake ahsanu dinan ya sallama komi ya tabbatar da addinin musulunci. Ahsanu dina abi mara ahkamu, ya ajiye komi ya tabbatar da musulunci cikin rayuwarsa. Aure musulunci, Jana'iza musulunci, buki na musulunci, komi na musulunci. Wattaba mimman aslama wajhahu lillah, abi mana akhlasa amalahu lillah. Bayan yayi musuluncin nan yayi ikhlasi. Domin mafi yawan yanzu bayan Allah zai baka mamaki, muna kiran kanmu Ahlus sunna, muna kiran kan musulmai, bar wani abu ya taso cikin gidansu ka gani, bar wani abu ya taso unguwa ka gani, bari 'yan siyasan su za su yi wani abu ka gani. Shi sa kaga yanzu aka fa siyasa ya tankwarar da mutane, har da malumma suna compromise addinin musulunci. Lafiya wai siyasa, to na islam na an ji al-istislamu lillah ko bitawhid wal inqiyadu lahu bit ta'a, to na yake, ina yake? Ana son a gani ne. Allah na son ya jarraba ka ne. Ga kanan malamin sunna, ga kanan samarin sunna, ga kunan Ahlus sunna wal jama'a, she ya jarabce ku da wani babban al'amari cikin kasanku da masoya, she ga da shi da waɗannan mutane wada ku zabi. Wurin ake ganewa musulmi. Kaka sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haka Ubangiji Allah ya ringa jarabtansu, Ubangiji Allah ya ringa jarabtansu. Ga wani bawan Allah da ake kiransa Abu Salama, yana nan yana zaune da matansa, ana nan ana morewa, ana morewa. Malam jarabta yayyawa, jarabta yayyawa, sangaman yayyawa, cutan yayyawa. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abu Salama da Ummu Salama, hukunci ya zo ga Allah subhanahu wa ta'ala, shari'a ya fito ga Allah subhanahu wa ta'ala, umarnin Allah ya zo. Wani umarni ne? Ku yi hijira. Hijira tafiya ba da shiri ba ake ce ai tafiya. To ba tafiyan ne ke da damuwa ba. Abu Salama shi ya ji daɗi ma ne da aka ce ai tafiya, ya ji daɗi da ya ce aka ce ai tafiyar. To amma bai san cikin tafiyan Allah ya jarabce shi ba. Shi Allah ya gagara ya sa ka aiki ya aiko jarabta ciki. Abu Salama ya ɗauki matansa ya ce, ya Umma Salama, Allah ya ce mu yi hijira. Ta ce inda za ka nan zani. Ga Abu Salama, ga Ummu Salama, ga Salama. Malam ya ɗauko rakumi ya aje ga rakumin. Sa'an nan kuma ya ɗauki Ummu Salama ya dora kai, ya ɗauki Abu Salama kuma ya dora kai, ya dora kayan abincinsu da kaya da komi, ya kama linzamin yana ja zai tafi. Duk taftan shi Makka, malam shega Quraisha sun sare hanya. Abu Salama, ya na zaka? Ya ce to kun ki yadda mu yi addini. Na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Ga zagi, ga cutarwa, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Shi sa na doki kaina da matana da yarana za mu tafi mu bar muku gari. Ya so magana ya kare. Wallahi in kana karanta tarihi, lamarin mushrikai na da ban mamaki. Ya yi wahala mushriki ya barka. In kana gani akwai dabaran da za ka yi dan bid'a ya ƙyale ka, ko akwai dabaran da za ka yi mushriki ya ƙyale ka, then sake rayuwa jokin karya kake yi. In kaga ya ƙyale ka, ka fara munafuntan addinin ka ne. In kaga dan mushriki ko dan bid'a yana shafa ma dan sunna lafiya, to yana dan sunnan na munafuntan addini. In kaga bai shafa da kuma dan sunna lafiya, je ka bincika wanda ba shafa ma lafiya nan me yake yi. Kaga cewa me suna yaki da bid'a ne. Dan Allah Abu Salama zai tafiya, wazi ne ba wazi ba ne. Bai ƙwace dukiyan kowa ba, bai ƙwace matan wani ba, shi da wani ba su da wani gaddama. Za shi ya bar gidan shi, ya bar dukiya, mutuncin shi duka ya bari cikin Makka, zai tafi. Sai ce yanzu ku bani hanya. Suka ce baka zuwa ko ina. To me na muku? Ni ke da kaina, ku Quraisha, ni ba Quraishi. Wanga mata ta ce, ga dana, ku bani dama wuce. Suka ce baka zuwa. Lafiya? Sai suka ce matan nan matanka ce, amma mu muka baka. Sai sa baka zuwa da ita, ka tafi tafi kai kadai, amma matanka baka zuwa da ita. Sai ce to shikenan, magana ya kare. Ya duba matan, Ummu Salama na kallo, suka kama ta suka jata. Ummu Salama na kallon Abu Salama, yanzu za bar matanka ta dawo gida. Mun gane, da yanzu za ce za a nuna soyayya, love. Tunda baki zuwa, to bari ni man zon zauna. Ya so shi duba ta, ya ce Ummu Salama, to yanzu dai an ce ke baki zuwa, ma ni ba wanda zai tare ni. Yasa ke ki tafiyan ki, ni ma zan tafiya na. Lafiya Ummu Salama? Ya ce Allah ke kira na. Yanzu ke nan gana kin ga Qurayshawa kenan, gana Allah, na sallama kaina na ba Allah. Yanzu ba wani batun soyayya, na sallama al'amari na, na bawa, na ba Ubangiji Allah subhanahu wataala. Ummu Salama na kuka, mijinta za shi ya bace, mijinta zai tafiya bata. Sa'annan kuma ga yaro, Ta kama hannun yaro za su shiga gida, she dangin Abu Salama kuma suka biyo ta. Suka ce tun da danginki sun ana danmu tafiya da ke, to mu ma a ba mu danmu. Kesa in kan lura da al'amarin nan, Abu Salama na Madina, Ummu Salama na nan, kuma ga Salama nan, gida guda an raba su uku. Lafiya me yasa Abu Salama ya sallama? Wal inqiyadu lahu bit-ta'a. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Baka zama musulmi sai ka sallama Ahlus sunna. Ahlus sunna ba baki ba ne. Ahlus sunna ba baki ba ne. Most of us do disappoint. Most of us, we are very, very disappointing. Wallahi lamarin mu na da ban mamaki. Shi yasa yanzu da yi wani tafiyan sunna ko na al'amari ya taso kai maka kama Ahlus sunna na bayan ka, jira she magana ya kai tukunna. Zaka sha mamaki yanda Ahlus sunna ana taba mutuncin Allah, ana taba Qur'anin Allah. Ahlus sunnan da ke rigima, Ahlus sunna da ke damuwa, wa qalilun mahum, kadan ne. Manyan mu kaman ba su gani ba, dattawan mu kaman ba su gani ba, limaman kuma shi ba su gani ba. Lafiya tunda ba mutunci su ba ne Qur'ani, duk abin da aka yi ma Qur'ani ayi. Ina musuluncin ku nan? Ina musuluncin ku nan? Inda wanga shakiyin ga da aka kawo ya zo ya taba sarautar zango ne, an kare lafiya, da har yanzu ana fada. Da ya zo ya taba wani dattijo ne, da har yanzu ana fada. Amma ya zo ya kawo wani magana wani zindiki, wai sunan shi Muhammadul Bakari, ya kawo wani maganan wani babban makaryaci. Tun da aka yi tarihin Afirka ba ta makaryaci kamar Shehu Tijjani ba. Dalili kuwa, wai salatul fatihi so guda in ka karanta yana baka ladan Qur'ani so 6,000. Musulman kuma shi hankalinku kwance. Shi yasa akwai ta bauyan Allah, Allahu akbar, lamarin ta ya ban mamaki. Tana wani kauye ne fa, yaranta jiya ana kallon karatu, she yaran ta ce me kuke kallo haka? She yaran suka ce in magashi na. She ta ji ana bayanin faman wai wani ya ce in ka karanta salatul fati ana samun falalan Qur'ani so 6,000. Ta ce wayyo Allah, wani bala'i kenan, ya wanga magana ya bullo. Ta ce ni tun da kafe ni ban taba jin wannan ba, amma abin da tsohuwan ta faɗi yasa na zo nan ganyi magana. Ta ce she sa ba mu zaman lafiya, bai yiwa mu zauna lafiya. Wallahi bai yiwa mu zauna lafiya. Wallahi a gama maganan wani da Allah ku zauna lafiya. Ku da cuta kenan, ku da talauci kenan, ku da tashin hankali kenan. Duba bukatan ku bai biya, kun kama shan wahala kenan har ku shiga kabari, tunda bai dame ku ba. Inda yanzu an ce maka hancinka kaman buta, da ranka ya bata. Babanka ai bai taba ma gidan kanshi ba, da ranka ya bata. Amma a nuna wani tsinannen salati, salatul fati, Allah ya tsine mai albarka. Salatul fati, Allah ya tsine mai albarka. Ya Allah ka tsine mai salatul fati albarka. A ce wai she ɗaya she an karanta Qur'ani so 6000 times sannan a samu ladan salatul fati ɗaya, kuma a samu hankalinku bai tashi. Ya kamata ya zo ka jinin ku na tafasa, kuna neman shi ku yayyaga shi, amma hankalinku kwance. Har an samu wa'ansu ma da cikin tafiyan sunna, cikin tafiyan sunna wa'ansu muna cewa kama wai muna kuntata musu, ba su yadda da abin ba, ba wanda ya ba kowa ya yadda ba, ba kowa ya yadda ba, ba su yi imani ba. Da ya zo ba su duka suna jinjina mai ba, har wai a fito ma a zo a yi challenging shi ko maganan ba gaskiya ba ne. Duk wanda ke wanga abin, na ransa da Allah arne ne. Yanzu kun ga kafircin su ya tabbata ko? In dan Tijaniya ya kabara, je ka bi sallah ka gani, je ka bi shi. Ai ana magana, eh ba kowa ba, ba kowa ba, ba kowa ba. Kaga Ubangiji Allah ya wanke abin, ya fito da abin filin wuri. Maluman Tijaniya nawa suka fito suka yaki da abin? Nawa suka fito? Nawa suka fito? Allah da ya halice ku, ya kawo ku cikin kumashi, ya mai da ku musulmai, ya girmama ku, ya daraja ku, ana kaskanta magana hankalin ku kwance. Tir Allah wadar naka ya lalace, Allah wadar naka ya lalace. Da shanun daji ya ga an sa na gida igiya, ya ce Allah wadar naka ya lalace. Allah ya kai wanga magana ya hana mu kwana. Na musulunci muna. Ga Abu Salama fa, ga Abu Salama fa, Allah ya kiraye shi ya ce zo bar matan bai yaro. Sai ya juya, matan na kuka, shi daga hannu ya ce Allahumma ja'al li ahli, Allahumma ja'al li wa li ahli farajan wa makhraja. Yace ya Allah na sallama kaina na baka, amma ij'al li, ka sanya mini, wa li ahli, sannan da dangina, makhrajan, mafita, amma ni ban komawa tun da ka kira ni tafiya kenan. Sai ga Abu Salama cikin ƙasar Makka. Kai me kai? Ba ce ka bar matanka ba, Ba ce ka bar yaro shagantakan duka kana yi maka kare Allah ya fi maka. Ka kare kana munafuntan magana Allah. Har ma wasu gwanaye sun bullo, wai ba an ce ya fi shi daraja ba ne, batun lada ake yi. Cewa wani abu guda ladan shi ma na daidai da na Kur'ani, ba ma ya fi shi ba, daidai da na Kur'ani, wallahi kafirci ne. Zuciya hankali na kwance kai munafunci ne. In kaga abin bai dame ka ba, zuciyanka irin na Abdullahi Ubay bin Salul ne. Ga Abu Salama, sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah da zai gwada su ba irin namun gaba. Kai Allah ya gwada ka da Tijaniya, ya bar rafaninka Tijaniya, wani yayanka Tijaniya, wani kaninka Tijaniya, saboda wai kana da alaka da su, baka gani hankalinka na tashe, ana magana nan, ai rafani na Tijaniya ne, kanin baba na Tijaniya ne, to kan uban wane ne ballantana ma rafaninka, ko kan wane ne? She kana fama wai ka yi gyara, kana fama a zauna lafiya saboda kakanka ko rafaninka. To bayan Allah baka fama a sada mutuncin Allah sana zaman lafiya da Allah da rafaninka, da Allah da danginmu. Bayan Allah su ake da muhimmanci cikin rayuwar. Sa'ad ibn Abi Waqqas, lamma aslama Sa'ad ibn Abi Waqqas fi Makkah, da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya musulunta, yayi kalmar shahada la ilaha illa Allah. Sa'ad ibn Abi Waqqas kana min awaili man dakhalu fil Islam, yana cikin 'yan farko. In ana neman wasabiquna al-awwalun, wanda ba su bata lokaci ba fas, Sa'ad ibn Abi Waqqas na cikin farko. Shi sa da ya musulunta, ghadibat ummuhu ghadban shadida, ghadibat ummuhu ghadban shadida. Ummansa ta husata sosai, domin ummansa tantiriyar mushrika ce. Kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas, ku je ku tambaya cikin tarihi, in ana neman yara masu biyayyen iyaye, Sa'ad ibn Abi Waqqas na riƙe da title number 1. Bai yadda umman ta yi kuka, bai yadda umman ranta ya bace, kai bai yadda umman ma hankalinta ya tashi ko huskanta ya sake. Sa'ad bai yadda. Ci da sha da rayuwanta gaba ɗaya yana jin Qur'ani malam, she musulunta. She labari ya kai ga umman Sa'ad ibn Abi Waqqas cewa danki Sa'ad ibn Abi Waqqas kina zaune nan ne, ga ma kun ga wayannan mushrikan, ga gulma, ga shirka, ga gulma, ga bid'a, ga gulma, ga bid'a, ga sharri, ga bid'a, ga wawanci. Kai bayan Allah, duk dan bid'a hankalin shi kaman kwarkwata. Wallahi kun ga dan bid'a, hankalin shi kaman kwarkwata ne. Abin da sa nace hankalin shi kaman kwarkwata, a ce maka kamar manzo Allah ya mutu 1150 years, she wani ya taso ya je ce maka kaman ya taso ya zo ya magana da ni, she ka yadda, hankalinka da kwarkwata guda ne. Shi yasa na ga muku ƙananan hankali ne da su. To amma mu Allah ya ba mu hankalin Ahlus sunna wal jama'a. Suna da wauta sosai. Har a ce mai wai zabo ya shiga cikin masallacin malam, tunda zabo ya shiga cikin masallacin Shehu Ibrahim an dafa shi bai dafuwa. She me? She me? Ai shin jin kama zabon da zai dafu, shan dafa shi, wanda bai dafuwa ya ta tafiyan shi kuro, in ya kai kiyama shiga aljanna. To yanzu ma Allahu akbar, yanzu da nace muku hankali su kaman kwarkwata, yanzu aka ce inna salatul fati, salatul fati yana daidai da Qur'ani sa 6000. She me? Me yasa in ka kawo wanga magana, in kai magana wani abu akwai abin da kake son ka nuna ko? To in ka ce yana daidai nan ya manan shi, watan ka nuna matsayin salatul fati, ma'anan shi kaman mu bar Qur'ani mu kama salatul fati. Wallahi ba zallan kafirci ba, wautar da hankali ne. Bayan wautar da hankali, wanda ya imani wanga ba zallan mushriki dan bid'a ba fa, wallahi ana neman wawaye, wawaye, wallahi kai babban wawa ne. Allah da ya halice ka sha nuna magana wani buzu makaryaci dan iska tantiri mutumin banza, wai magana shi na da na Allah so 6000, har wai kana jiran a zo maka bayani, wai a fito a yi bayani ilimi. Ai dabba ba mai bayani ilimi, kai dabba ne, ka riga ka zama dabba. Dabba da inhum shi Allah ya ce in wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins, shi ce me lahum qulubun la yafqahuna biha. Ga hankali ba tunani, A'yunun la yubsiruna biha, adhanun la yasma'una biha. Sha Allah ce in hum illa kal an'am. Ku kaman dabbobi kuke. A ce maka wani abu na daidai da Qur'ani so 6,000, kana nema zuwa zauna a justify wannan. Wallahi wallahi in kai ba dabba ba ne kai, to dabba ya fi ka. Bal hum adallu sabila. Dabba ya fi ka, dabba ya fi ka. Ko Christian suka ji kama wai cikin musulunci akwai wanda magana suke sayar ma Qur'ani, sun ce eh na karmafo mu ya sanu no, mu ya sanu no. A'a, ebi mu ajimi eh akwai wawaye cikin mu. Suwa kenan wayannan darikun wauta ne, wauta ne. A nuna wani yaron gidanku da aka kawo shi kauye, baban ka ya rene shi, sha za ce wai maganar shi na sayar na ubanka, ka yadda. Ranar za ka nuna mai, oh kai ka zo ma ko takalmi baka sawa, baka da wurin kwana, ranar aka za ka nuna mai. Sa'ad ibn Abi Waqqas aka je aka gaya da umman Sa'ad ibn Abi Waqqas, maganar ya dame mu, mun gaya muku abin da zai hana ku kwana. Tunda kun taba Allah, to mun gaya muku abin da zai hana ku kwana. Tunda kun taba Allah, mu da ku mun shiga cikin wando guda kenan. In maganar ga ka gaji, to tafi, mu ba mu gaji ba. Domin akwai waɗansu 'yan iska cikin mu. In ana magana shi gaji wanda wallahi magana ga da an bar shi ba barin shi. Ka bar in an ci uban ubanka, she mun mutane.
Allahu Akbar.
In an ci ubanka, ubanka aka ci uban shi, shi a ƙyale. Amma wanga ba kyalewa. In maganar na dame ka kuma Allah tsine maka albarka. Sa'ad ibn Abi Waqqas, she ummanta ta ce masa, ummansa ta ce masa, ya Sa'adu, ma hadha ad-din alladhi dakhalta fihi? Wani addini kenan ka shiga ciki? Galata da Uzza da Hubal, najo ka samu sabon addini. To baran ga maka Sa'ad, wallahi la akulu wala ashrabu hatta takfura bi Muhammadin wa tarji'a an dini. Tace Sa'ad, wallahi la akulu banci wala ashrabu ban sha hatta takfura bi Muhammad, she ka saba da Muhammadu, ka je ka kafirce da Muhammadu, wa tarji'a an dini, ka bar addini ka zo ka kama Lata da Uzza da Hubal, she ka bar Allah. Malam Sa'ad na kallon ta ce amma shifa, tace ban ci, sha tace ban sha, amma baki tace ban yi, tunda ka ce baka bari ni ma ban bari. Ana nan haka tana ta yi, ta yi taushi. Ka san baka ci ba shi ka fara taushi. Ta yi laushi sosai, har in ta zauna malam gengedi take yi. Ana haka ta buɗe gashin kanta kuma rana na bugawa. Shi ana zuwa na ce Sa'ad, Sa'ad, ka ga ummanka, ummanka za ta mutu fa, za ka bi sau da Muhammadu da wani addini, ummanka ta mutu. Sa'ad in ta mutu fa ka ci suna, Sa'ad ka ci suna, Sa'ad ka ci suna. Shi sa Sa'ad don Allah je ka mata wani abu, je abin da take so mata magana ya kare. Kafirai ke wanga, kafirai. Shi sa da ya ce to ba damuwa na tafi. Yana tana na shekon kwasa mace mai ce umma, ta ce ya ce ya umma, ya umma, wallahi law kana laki mi'atu nafsin فخرجت نفسا نفسا ما تركت ديني هذا، ما تركت ديني هذا لشيء فكلي إن شئت أو لا تأكلي. Yace ya umma, ya ke umma, law kana laki mi'atu nafsin, na ji kin taushi kuma ya zo suke ta yi taushi fa, ta yi laushi, ba lafiya za ta mutu. She ce umma, kin ga kwanciyar kin ga da za a kara miki rai dari, in kin mutu ki komo, ki kuma komo ki yi laushi kuma ki je ki komo, ki koma ki kuma laushi ki je ki komo, ki yi laushi ki je ki komo, ki yi laushi ki je ki komo, daidaya ya ran ya je rai ya dawo, rai ya je a dawo miki da rai, ran ya tafi a dawo miki da rai. Shi ya ce ma taraktu dini hadha li shay'in, ban barin addini na amma ke imana ne, amma wallahi na sallama na ba Allah baki sa ba. Shi sa na zan baki shawara, in kina so ki ci, in kina so ki sha, in kina so kaki ci, in kina so kaki sha, in kin mutu ma ko oho. Ta ce wai wai ban taba ganin haka ba. Sa'ad kenan ya ce mani kenan. Sa'ad ni ya ce eh na samu wanda ya fi karfinki Allah. Sa'ad na fita sai ta aika ta ce a kawo min abinci.
Don yaron ga in na yi wasa kashe ni zai yi. Shi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da aya, wa wasaina al-insana biwalidayhi, har ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لما كان في عهد الخليفة المأمون، الخليفة المأمون، يعني خليفة المأمون shugaba jagora na Banu Abbas, daula Abbasiya, jagoransu, shugabansu na duniya wannan zamanin, yana jagoran duniya gaba ɗaya, sunan shi al-Ma'mun. Azhara qawlan fasidan wa huwa anna al-Qur'ana makhluqun. Sai bid'a ya bullo da kansa, shine me al-Qur'anu makhluq. Qur'ani ba magana Allah ba ne, halitta ne. Wanga ba mummunan magana da ya kai shi. A ce Qur'ani halitta ne, to ba a taba mummunan magana kaman cewa Qur'ani halitta ne. Domin in ka ce Qur'ani halitta ne, cikin minti ɗaya zan fassara muku. In ka ce Qur'ani halitta ne, bi ma'ana wanda kuma Qur'anin ke fitowa shi ma halitta ne. In kuma haka ne, in Qur'ani halitta ne, wanda kuma Qur'anin ya fito wurin shi halitta ne, bi ma'ana yanzu ya kamata a samu wanda ya halitti halitta. To Qur'ani magana wane ne? Allah. Kisa cewa Qur'ani halitta ne, kaman ka ce Allah kuma me halitta ne. In ka ce Allah halitta ne, wato Allah kuma na da wanda ya yi shi. Kisa ba maganan banza kamar yau nan. Wanga shine kalmatul kufur. Ma'mun kuma ya kiyaye ya ce Qur'ani menene? Halitta ne. Har ma bayan shi aqidan shi ne, ya kuma ce a yada kowa ya yadda Qur'ani halitta ne. Aka tara malumma. Bayan aka tara malumma, shana ja da malumman, ya me ka gani Qur'ani menene? In ya duba sarki sai ce sarki ba komai, halitta ne. Halitta ne. Allah kiyam ne ga malumma. Malumman da suke fama su jiyar da politicians daɗi. Shana jiyar da Ma'mun daɗi. Halitta, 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 har ya kai ka Ahmad bin Hanbal. Ya Ahmad bin Hanbal, ga magana da ya zo shugabanmu babban malami, masha Allah, muna tare da kai, ba malami irinka. Ahmad bin Hanbal, ana sauraron ka. To, na yi nazari na gano Qur'ani halitta ne. Ina son ku yada ku gaya da mutane zamanin da muka kan yanzu ya kamata kowa ya gane Qur'ani halittar Allah ne. Ahmad bin Hanbal ya ce kalla, Al-Qur'anu kalamullah ghayra makhluq. Yace sarki, aikinka ne sarauta, ni aikina ne malantaka. Ni malami ne, na san Qur'ani, na san Qur'ani, na san sunna. Bai yiwa Qur'ani ya zama halitta. Ce sarki, in ka ce Qur'ani halitta ne, to ya ma nan wanda Qur'ani ke fita wurinsa? Allah kenan, shi ma halitta ne, wani ya halicci Allah kenan. Shi yasa Qur'ani ba halitta ba ne. Sarki ya ce Ahmad bin Hanbal, kai da nike ganin lamarin ka yafi sauke, ce a ina, ai baka gane ni ba ne, zaka gane ni. Malam Ahmad bin Hanbal zai fita, aka ce ai tunda ka kiya ba fita ba ne. Aka kunkume shi, aka daure shi, haka ake mai bulala tun da safe har dare. Suka fasa mai bayan shi duka baki ɗaya. Aka faffasa masa baya. Ana fama Ahmad bin Hanbal ya ce Al-Qur'an makhluk. An aka mai bulala, in aka mai bulala, shi ya ce Ahmad bin Hanbal yaya, shi ya ce Al-Qur'anu kalamullah ghaira makhluq. In ya sha bulala tun da safe har dare, shi ya ce Ahmad bin Hanbal yana ya sha bulala, ya sha bulala, ya suma, shi a tada shi. Ahmad bin Hanbal tashi, a zuba mai ruwa, ya farka, ya menene Qur'ani? Yace kalamullah. Wato inda zaka auna Ahmad bin Hanbal da wa'ansu cikin zamanin mun ga, habba ai da tun sai da sunna.
Sun sai domin yanzu haka ana sayar da sunna ga politicians da ma ba su ci a sayar musu sunna ba. Da za ka yi sunnan ka wallahi bai damu ba. Da za ka yi sunnan ka me ba bai damu. Amma malamin sunna shai bai gane ba komi ba ne. Wallahi she kun saya gaban Allah. She mu yi bayani gaban Allah. Shi yasa da Allah ke cewa wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah, na kowane malami she an zo an dora sikeli, musamman man kai jagora ne. Sai wa'ansu suka ce ya Ahmad, qul bima yaqulu al-khalifa wa illa dhuribta wa udhibta hatta al-maut. She wa'ansu suka ba shawara suka ce Ahmad bin Hanbal, qul bima yaquluhu al-khalifa, tunda khalifa ne jagora ne ya kiya faɗi abin da yake faɗi, abin da yake so gaya mai kurun, in ba ka kasha duka har ka mutu. She ce ba damuwa, hatu dalilan min kitabillah aw min sunnati rasulillah fa aqula bi. Yace in kuna son khalifa, kana son faɗi abin da khalifa ya ce, eh al-mamun, kana son ce qur'ani makhluq? She ce eh Ahmad bin Hanbal in ka faɗi ya kare. She ce ni ma ina son ka taimake ni da wani faɗi. She ce eh. Yace ba ni ayan da zan je in na faɗi in an tambaye ni ce ga aya. Hatu dalilan min kitabillah al-mamun, ba ni aya, ba ni hadisi. Ya so in dan ba da karatu in na ce alquran makhluk, shan ce Allah ya ce alquran makhluk, manzo Allah ko ya confirm alquran makhluk. In ba haka ba, ina alquranu kalamullah ghayr makhluq. Aka kuma fito da shi, ya sha bulala, ya sha bulala, yana shan bulalan, kai wallahi mazaje sun tafi. Yana shan bulalan, shi aka ji yana magana. Wani magana ke fita bakinsa, yana cewa Allahumma ighfir liqaumi, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Masu mai bulala fa, amma na ce ya Allah ka yafe musu, ba su sani ba. Ya Allah ka yafe musu, ba su san manyan, ba su san wato girman wanga maganan ba, ba su sani ba. Alqur'ani, kaga wanga alqur'ani makhluk aka ce, amma an kiya. Ga wanda aka ce wai maganan shi dai yana daidai da Qur'ani so 6,000. Kuna dariya. Wallahi in ba ku tuba ku da talauci kenan. Kun ga gidajen ku haka da ku saura ciki. Kun je turan ku komo kuma ga talauci. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah.
Allahu Akbar.
Kun mutu cikin talauci, kullum kan baka da lafiya. Karame ga diabetes, ga ciwon zuciya, ana nan a yanka kafa kuma dan bid'a. A taba Allah, yaranku sun kama zama amrobes kenan. Domin Allah in kuka kiya to bala'i zai sauko muku da shi. In kuna neman albarka ku sare mutuncin Allah. Amma wai kai arena Allah kuma zaka daga hannu kana roko Allah ya gyara maka da kai ba. In ka sare mutuncin Allah ba she ka daga hannu ba, shi Allah ce Allah ni Allah na yi ma yaronka albarka. Shi sa shi Allah ya jarabce ka da amroba, ya sata maka gida har ya je waje. Allah kiyaye baki ɗaya. Ubangiji Allah kiyaye. Yana ce Allahumma ighfir liqaum fa innahum la ya'lamun. Ya sha bulala, aka ce ya Ahmad, to yanzu ga sabon shawara. Yanzu faɗi ko da ba shi ke cikin zuciyanka ba. Kulha, kulha ya Ahmad, kulha taqiyatan. Taqiyya shine abin da ke cikin zuciya daban da abin da ke baki daban. Shi Ahmad bin Hanbal ya duba su duka baki ɗaya. Shi Ahmad bin Hanbal ya ce ajaba al-alim al-awwal taqiyatan wa ajaba al-alim ath-thani taqiyatan famata ya'rifu al-jahil al-haqq. Ahmad bin Hanbal ya ce kai ka ce kai ka ɓoye gaskiyan, ka faɗi abin da khalifa ya faɗi, kai ma malamin ga haka nan ka bi khalifa, wannan ya bi khalifa, ku duka kun bi khalifa, yanzu ni kade na saura, ni ma na bi khalifa, yanzu jahilai yaushe za su gane gaskiya? Yaushe za su gane gaskiya? Shi sa ni Ahmad bin Hanbal inna shirun naki faɗin gaskiya, kaifa alqa Allah gadan wa qad qultu ma la a'taqid. Yace in naje na ce maganan Allah halitta ne, in na sai a gaban Allah gashi nan ga Allah gabana, in ya tambaye ni me zan ce ma Allah? An taba Qur'ani kai shirun, kai shirun, kai shirun, kai shirun, Kan shirun, kun shirun, kun shirun. Wanda kuma ke yin ku ce kai ma da Allah bari. Yaushe kuma za a gane darajar Qur'ani? Yaushe za a gane darajar Qur'ani? Yaushe za a gane? Wani su mana business su kamar komai bai faru ba, kamar komai bai faru ba. Amma da an ce musu gobara ya fara cikin gidansu, duk inda suke duniya shi sun komo. To ga babban gobara. Wallahi ban taba sanin kamar an zo a ci mutuncin Allah cikin birnin Kumashi a wuce lafiya ba. Amma gashi nan ya zama tarihi. Da dan za yi magana kuma shi birnin maluma, birnin maluma munafikai ne. Birnin ilimi, wani ilimi, ilimi, ilimin munafunci, ilimin da baka ƙasar mutunci Allah. Ka duba fa da aka ci mutunci Allah ga maluma nawa, wanda ya biyu uku kawai ya kare. Wanda hankalin sai fita shi ne kai samari, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda.
Allahu Akbar.
Amma wasu manyan na ganin kai wanga batun yara ne. Allah magana batun cin mutunci magana Allah shine batun yara. To kai ka zunzumi ne gaban Allah. A ci mutunci Allah hankalin ku ya kwanta. Wallahi muna cikin bala'i. In ba mun koma mun kama Allah ba, bukatan mu ba zai biya ba. In muka samu kuɗin kuma zai zama na jarabta. Yasa muna roƙon Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah kai ne Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Bayan Allah al-Islam, al-Islam huwa al-istislamu lillahi bitawhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulusu min ash-shirk wal bara'atu min ahlihi. In ka ce kai musulmi ne, to ya kamata ka sallama duka ka ba Allah, ba ra'ayi ba tunani, ba batun na je Turai na kawo sabon wayo. Domin akwai wanda suka je Turai shi su yi wayon da su suna ganin yanzu hankalin su ya kai su taba musulunci. Wani da ya riga ya hau boat ko ya hau plane ko ya shiga cikin train, ya hau jirgi irin cikin New York yana zuwa yana komo wannan, shi yana mai kamar duniya na kasa shi yana sama, shi sa ya fi kowa wayo. To barin gaya maka, Allah ya fi karfinka da inda kake. Shi sa muna roƙon Allah ya kare muna mutuncin mu baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kare addininsa. Wallahi yanzu na tabbatar na gane maganar da Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra, ya ce mu muka saukar da Alkur'ani kuma mun san ba ku iyawa, ni Allah zan kare abina.
Allahu Akbar.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Imani da wanga magana salatul fatih yana daidai da Qur'ani, ladan shi na ba Qur'ani so 6,000, kai ba so 6,000 ba. In ma suka ce salatul fati guda yana ba da ladan Qur'ani guda, kalimatul kufur. In ka karanta salatul fati guda ka samu ladan alif cikin Qur'ani, wallahi kafirci ne. Sannan duk dan tijaniyan da ya imani da wanga kafiri ne.
Na'am.
Dan tijaniyan da kuma ke bayan wanga kalma yana haka ne ba ku fahimci ba ne, kai ma kafiri ne.
Allahu Akbar.
Yasa da ake cewa inna firqatat Tijaniya min ashaddil firaqi kufran wa dalalan wa ibtida'an fi din lima lam ya'zan bihi Allah fala tajuzu as-salah khalfa man kana ala tariqatin. Don Allah ai gaskiya ko ba ai gaskiya ba? Ai gaskiya, ai gaskiya. Na sai yanzu ya damu wani munafiki, munafiki ya dame ka, ya dame ka. Mun kama kenan. Yanzu mu yi batun wanga, za mu zo mu yi batun kuma inda Shehu Tijjani ya ce kowa Allah ne. In muka kare kuma mu zo mu kai inda Shehu Ibrahim ya ce shi ma an bashi kun faye kun. Haka za mu ta kawo kafircin su dai bayan da mu tabbatar kan mu kare a gane kafirai ne, arna ne, mushrikai ne.
Allahu Akbar.
In kana so faman sha'a ya'ti ya'ti wa man sha'a ankara. In kana son su je ka shiga cikin su, in kana son tafiyan sunna ko zo kama sunna. Ya so magana ya kare, ba la ila haula wa la ila haula. Wayan ga mutane ga wai mu hada kai da su, wayan ga mutane wai mu hada kai da su, wanga mutane wai mu hada kai da su. Wanga hadin kai ya Allah ka sine mai albarka.
Amin.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
سووا صفوفكم، إن تسوية الصف من إقامة الصلاة. اعتدل، استقيموا، تراصوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل، وما لهم من ناصرين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا على ربهم يتوكلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bai Allah mu sa hannu aljihu mu taimaka wa aikin Allah fi sabilillah. La tahkiranna min al-ma'ruf shay'a fi sabilillah.
Bawan Allah, kada ka rena abin da ke hannunka, nemi aljanna da shi fi sabilillah, fi sabilillah. Allah karɓa mu da saka mu da cikin mizani fi sabilillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.